Assalamu alaikum yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau ne alƙawarin cewa zan kawo muku labarin Gimbiya Sadiya kashi na 21, wanda kuma shine kashi na ƙarshe. Amma kuma ban samu dama ba saboda wasu uzurruka da suka sha kaina. Da fatan za ku yi min afuwa mu tara gobe inda zan kawo muku shi gobe da wuri da yadda Allah. Sai dai game da batun gasa, kamar yadda na gaya muku cewa a yau zan fara turawa inda suka ci nasara a gasa kuɗi. Hakan bai yiwu ba shi ma, saboda wata 'yar matsala da aka samu. Wato na yi wani kuskure ne, na so na bi ta hanyar da na bi wajen karɓar tallafi. Ma'ana in ba da namba ta ta WhatsApp, kana in ce mutum ya min magana a ɓangaren WhatsApp. To duk na bi da suka ci nasarar gasa na saka musu namba ta, na kuma ce su yi min magana a ɓangaren WhatsApp. Amma sai aka samu wata matsala, mutane da dama sun min magana cewa su ne suka yi nasara kuma su ne masu wannan suna da na saka namba na ce a yi min magana. Na sami irin wannan matsala akan akalla mutum biyar, wanda wasu kuskure ne, wasu kuma suna sani. Domin a yanda tsarin YouTube yake, idan na yi magana a comment ɗin da kai ma ka yi magana a cikinsa, za a tura maka da notification cewa na yi reply da kaza. Reply ɗin kuma shine ga number waya kamar magana a WhatsApp, sai ka zata da kai nake. Sai kai kuma ka zo kamar magana a ɓangaren WhatsApp cewa na maka magana kuma na baka namba na ce kamar magana. Hakan sai ya dinga rikita ni. Wasu kuma da gayya za su ce su ne masu wannan suna da suka ci wannan gasa. Misali, akwai wacce ta min magana ta ce ita ce Najwa. Bayan mun yi magana da ita har ta turo min da account number da zan tura mata kuɗi. Sai dai ban tura mata kuɗin a daren ba, da zuma cewa sai na tantance da safe. Kwatsam da safe kuma sai ga wata ta ƙara ce min ita ce Najwa Alshek. Sai na ce to a cikin su wace ce kenan Najwan gaske, wace ce kuma ta boge? Sai na koma ga waccan Najwa da muka fara magana da ita da daddare har ta turo min da account number. Sai na ga ta goge duk bayanin da muka yi, kana ta min wani dogon bayani inda take bayyana min cewa ta yi hakan ne domin ta ankarar da ni cewa wasu za su iya yin amfani da wannan damar domin su karɓi kuɗin da ba nasu ba. Amma ita ba ita ce Najwa ba, don haka shi yasa ta goge comment ɗinta, ta yi hakan ne domin ta tunasar da ni. Ban ji daɗi ba dai gaskiya a lokacin, kuma na ja mata kunne cewa ba haka ake yi ba. Gara ta bani shawara ta ce kar in tura kowa kuɗi, in tabbatar cewa waɗanda na bawa namba ne suka yi min magana kafin in tura kuɗi. Amma sai ta min wannan wasa da hankali, wanda ba dan na yi jinkiri ba da wataƙila na tura mata kuɗi kuma bayan ba ita bace Najwa. To irin haka ta faru har kusan mutum biyar, duk da wasu na tabbatar da cewa su ne suka min magana da kansu. Amma gudun kar a samu wata matsala sai na dakatar da ba da kuɗin ga kowa. Na yanke shawarar cewa a yau idan na kawo labari, a ƙarshen labarin zan bayyana cewa duk wanda ya san ya taɓa ba da amsa kuma na yi magana cewa shi ya nasara, na kuma makale comment ɗinsa na bayyana cewa shi ne wanda ya nasara a wannan rana. Ya je ƙasan comment ɗin da ya yi nasara ya rubuta min namban wayarsa ta WhatsApp, ni kuma zan tuntuɓe shi da yadda Allah. Wannan shi zai tabbatar min da cewa wanda ya nasara shine muke magana da shi. Sai kuma wani hanzari ba gudu ba. Na yi wani kuskure wajen faɗar Latifat Umar a matsayin wacce ta ba mu tallafi na naira 1,500 daga ƙarshe kenan, wanda ya cika jimillar kuɗin mai zama 127,000. To ba Latifat Umar bace ta mana wannan ƙari, ita ta yi alƙawarin za ta yi ƙari ne kuma har yanzu Allah bai ba ta iko ba. Wacce ta yi mana wannan ƙari ita ce Bilkisu Umar, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Sai batun kasafin kuɗin yadda ya kasance, kamar da kuka sani kuɗin naira 127,000 ne. Wacce ta zo na ɗaya ta fi kowa yawan ba da amsa ita ce Nasrin, ta samu naira 30,000. Baya ga haka, ‘yar uwa Juwairiya wacce ta ba mu tallafin 5,000 a farkon gasa, kana kuma ta yi alƙawarin ba da kek mai tambarin tsakar gida ga duk wanda ya zo na ɗaya, wanda har ta bani nawa, ina mata godiya, Allah saka da alkhairi. Ta yi alƙawarin ba da wannan kek ga wanda ya zo na ɗaya, wato Nasrin, har da ƙarin material ma, Allah ya saka mata da alkhairi ya ƙara albarka a cikin kasuwancinta. Sai wanda suka samu nasara amsawa su biyu. Maryam Pretty ta amsa su biyu, Khadija Husaini Usman ta amsa su biyu, Faiza Husaini Faiza ta amsa su biyu, Faiza Hausawi ita ma ta amsa su biyu. To wayanda da suka amsa su biyu su kuma suna da naira 12,000 kowane mutum ɗaya. Sai Harisa Sabiu Ahmad Faski ta amsa su ɗaya, Najwa Alshek ta amsa su ɗaya, Aisha ta zamani ta amsa su ɗaya, Naziri Ilyasu ya amsa su ɗaya, Mimi Umar ta amsa su ɗaya, Hamisu Ali ya amsa su ɗaya, Abdul Nasir Mustapha shi ma ya amsa su ɗaya. Su kuma kowane ɗaya daga cikinsu ya samu naira 6,600. Idan kuka haɗa lissafi, an ba Nasirin 30,000, an ba Maryam Pretty da Khadija Usman da Fa'iza Hussaini da Fa'iza Hausawi naira 12,000. An ba Harisa Sabiu Ahmad Faski, Najwa Alshek, Aisha ta zamani, Naziri Ilyasu, Mimi Umar, Hamisu Ali, Abdul Nasir Mustapha 6,600. Ya kama naira 120,000 kenan. Sauran naira 7,000. Naira 7,000 kuma duk 'yan tsakar gida da aka tattauna da su akan yadda za a yi kasafin wannan kuɗi sun aminta cewa a bawa marubuciyar labari. Wannan shine kasafin da muka yi. Da fatan duk wanda ya ji sunansa kuma ya kasance yana daga cikin wanda suka ci nasara a wannan gasa, ya je rubuta mana nambarsa ta WhatsApp a comment ɗin da ya samu nasara. Ni kuma zan ɗauki nambarsa sai mai magana ya bani account nambarsa domin in saka masa kuɗinsa. Ita kuma Nasirin da ta samu ƙarin cake da material, ita kuma zan haɗa ta da wacce za ta bata kyautar domin su san yadda za a yi kyautar ta je gare ta. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, ina matuƙar godiya bisa ga haɗin kan da kuke bani. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Kun yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi bayan tsakar gida. Haɗin kan da kuka ba da daga masu fafata gasar har waɗanda suke ba da shawarwari, har waɗanda suka ba da tallafin gasar. Ko da ke wacce ta zo da batun ƙari har gasar ta girma ta zama haka, tana ƙorafin cewa bana sata a cikin godiya. To ita ma ina mata godiya, ina mata fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar ƙauna. Mu kasance da ku a goben insha Allah inda zan kawo muku kashi na 21 na ƙarshe kuma a cikin wannan labari. Allah ya bar ƙauna. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.